Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A cikin wannan bidiyon za mu koyi yadda ake aiki da do while loop a C++. To da farko dai muna farawa da hash include iostream using namespace std. Wannan shine main function ɗinmu kamar yadda kuka sani. So yanzu abu na farko da za mu yi a nan, dama program ɗinmu shine using ko kuma how to use do while loop. Duk dai bari mu sa using do while loop to create a pin. Wannan comment ne, computer bai karanta shi. So sunan program ɗinmu kenan, using do while loop to create a pin. So abu na farko, muna so mu haɗa wani ɗan ƙaramin application ne wanda aikinsa shine zai ce wa user ya shigar da pin. Idan ka shigar da pin ɗinka, in daidai ne sai computer ya bari application ɗin ya buɗu. In ba daidai ba ne kuma ba zai yadda ba. So yanzu misali bari mu kalla. Idan muka ce int users pin, wannan users pin ɗin shine pin ɗin da ainihi pin ɗin abun kenan. So mu ɗauka pin ɗin abun shine 1234. So yanzu tunda pin ɗin abun 1234 ne, so muna so user shi kuma zai shigar da nashi pin ɗin. Bari mu ce int pin. Idan kai mai amfani da application ɗin ka shigar da pin ɗinka, in yayi daidai da pin ɗin abun a nan, application ɗin zai buɗu. So idan kuma bai daidai da shi ba, so application ɗin ba zai buɗu ba. So yanzu a nan abun da za mu fara shi ne za mu ce do, sai ka buɗe wannan curly bracket ɗin haka, sai a nan ka sa while, sai ka sa semicolon a nan. Bari mu fahimci me wannan. Wannan do ɗin, block of code ɗin nan, daga layi na 8 zuwa layi na 13, in kuka lura curly bracket ɗin ya ɗan yi fari, yana gwada cewa akwai wani code da za a shigar a wannan wajen. Bari in turo wannan ya dawo nan haka. So daga layi na 8 zuwa layi na 13 za mu rubuta block of code, shine do. Do ɗin shine computer ka yi wannan, bari mu ce do this code. So computer ka yi wannan layin code ɗin cikin do ɗin nan, ka yi ta yin cikin do ɗin nan a yayin da nan wajen bracket ɗin ya zama gaskiya. Like in dai nan cikin nan while ɗin ya ci gaba da zama gaskiya, to ka ci gaba da maimaita do, ka yi ta yin do, ka yi ta yin do as far as nan gaskiya ne, har sai nan ya zama ƙarya tukunna ka fita a cikin shi. Shi haka do while loop yake aiki. So do ɗinmu na farko shine me muke so computer ya farko? Muna so computer ya nuna wa user cout, computer ka fitar wa user da cewa enter pin. So muna so kai mai amfani da program ɗin nan ka shigar da pin ɗinka. A nan sai mu ce cin, cin shine dama shigarwa. So cin pin. So wannan variable a nan mai suna pin ɗin wanda muka yi sa mai type integer shine zai karɓa duk abin da ka shigar. In ka shigar da 754 a matsayin pin ɗinka, a cikin wannan variable ɗin computer zai ajiye. To yanzu idan muka zo ƙasa nan, cout enter pin, computer zai farko ya gwada maka ka shigar da pin, nan kuma zai bada dama ka sa pin. So yanzu bari mu kalla next abin da za mu tafi. A wannan program ɗin kana buƙatar a ɗirga idan user bai shigar da pin daidai ba. In shi wanda aka ce shigar da pin ɗin ya shigar da pin ɗin ba daidai ba, shin akwai wani abin da ya kamata mu yi? Eh, akwai. Abin da ya kamata mu yi shine sai mu yi creating wani variable shi kuma mai suna mai type integer. Sai mu ce error counter. So mu ce error counter equal to 0. So yanzu anan mun haɗa wani variable ne, sunan variable ɗin error counter, shi zai ƙirga sau nawa kai kuskure. Pin ne muke so ka shigar, amma in ka shigar har sau uku ba daidai ba, to a yi blocking ɗinka. Tunda in dai har ka shigar sau uku ba daidai ba a yi blocking ɗinka, to muna buƙatar abin da zai ƙirga sau nawa kai kuskure. So wannan error counter ɗin aikinsa shine zai ƙirga kuskuren ka guda nawa. So yanzu a nan sai mu ce if, sai mu kawo if statement. Kun iya amfani da if dama.
In baka iya amfani da if ba, zan sa link ɗin bidiyon da na koyar da if a description ɗin wannan bidiyon a YouTube. So yanzu anan in ka ce if error counter, sorry, ba error counter ba, if pin, idan pin ɗinka ya zama ba daidai da pin ba, in wannan pin ɗin da ka shigar ɗin bai yi daidai da asalin pin ɗin abun ba, to za a ɗirga kuskurenka. So za mu ce if pin is not equal to users pin. So ma'ana idan pin ɗin da ka shigar, wannan ɗan ƙaramin pin a nan wajen a layi na 11, ba daidai ne da asalin pin ɗin da muke so ba. So in nan bai zama daidai ba, shine not equal to, shine haka ka sa exclamation mark ka kuma sa equal to, shine not equal to a programming, a C++ programming. So in ba daidai ba ne, error counter plus plus. In dai haka nan ya tabbata cewa ba daidai kai ba, to da a ɗirga kuskurenka. Plus plus shine zai ƙara daga zero, kuskurenka zai samu ƙaruwa. So idan muka yi nan, kwamfuta zai ta yin wannan layin code ɗin as far as nan wajen gaskiya ne. To me za mu sa a cikin while ɗin kuma? Do, inda do ɗin, wannan shine block ɗin do ɗin. Kwamfuta zai yi nan. So yanzu a nan abin da ya kamata mu duba shine kar mu tsawaita magana da yawa. Kwamfuta, ka yi wannan layin code ɗin. Farko ka nuna user enter pin, ka ba da dama wa user a nan wajen ya shigar da pin, ka zo ka duba shin pin ɗin da ya shigar daidai yake da asalin pin ɗin application ɗin? Ba, sorry, ba daidai yake ba. Pin ɗin da user ya shigar bai yi daidai da pin ɗin application ɗin ba. In ya tabbata bai yi daidai ba, ka ƙara masa kuskure. A yayin da, so kwamfuta ka yi ta maimaita wannan layin code ɗin a yayin da sai mu ce error counter is less than 3. Wannan shine and, wannan yana nufin kuma aikin and a programming na yi magana a wani bidiyo na, zan sa link ɗin shi a cikin description ɗin wannan bidiyon. Aikin wannan and ɗin shine nan gefen sai ya zama gaskiya, ɗaya gefen shi ma sai ya zama gaskiya kafin duka maganan ya zama gaskiya. Sannan kuma pin ɗin bai yi daidai da users pin ba. Ma'ana ka yi ta maimaita wa'innan layukan code guda uku in har dai kuskuren ya yi ƙasa da uku, a yayin da kuskure yake ƙasa da uku, sa'annan kuma pin ɗin ba daidai ba ne. So yanzu idan ka zo kai kuskure na farko, kuskurenka na farko, kwamfuta nan ƙasa da uku ne, zai ci gaba da yi. Sa'annan kuma pin ɗin ba daidai ba ne, zai barka ka sake. In ka sake na biyu, kuskurenka yanzu na biyu zai ɗirga, zai ce kuskuren yanzu guda biyu ne, kuskuren har yanzu ƙasa da uku ne, sa'annan pin ɗin ba daidai ba ne, zai ci gaba da yi. Idan ka zo kai kuskure na uku, so a nan zai duba. Dubawan kuma da zai yi shine zai ce wannan pin ɗin yanzu ba ƙasa da uku ba ne, ya kai uku, ka yi har sau uku. So kun ga ƙasa da uku nan bai zama daidai ba. Tun da nan bai zama daidai ba, to nan ma ba zai taɓa zama daidai ba. Kwamfutan zai fita ne a cikin do while loop ɗinmu. Da fatan kun gane. So yanzu a nan idan muka zo ƙasan nan, in ma baka gane ba, bari mu ci gaba da program, na san zaka gane a gaba. So yanzu a nan sai mu zo sai mu fito a nan layin, mun fita a cikin nan wajen kenan. Sai mu ce if, sai mu sake kawo. Yanzu if ɗin kuma da damu duba shine nan wajen, if error counter is less than 3. Yanzu kwamfuta ya fita a cikin do while loop, ya gama abun da zai a cikin do while loop har ya fito waje. So yanzu muna so mu gane cewa an yi nasara ne ko ba yi nasara ba. Hanyar da zaka gane shine sai ka tambayi kwamfutan, if error counter is less than 3, idan kuskuren abun da yake ɗirga kuskure ƙasa da uku ne, sai ka ce cout, ma'ana an dace kenan, application loading. Haka kowane program kar ka manta ka sa semicolon, kana mistake ka cire shi ba zai ba. So sai ka ce else, in ba haka ba, in ba dace ba kenan, cout application blocked, an rufe mai amfani da shi. So yanzu a nan Idan ka kalli program ɗin da kyau, bari mu duba shi daga samansa har ƙasansa, mu sake karanta shi kafin mu yi running. Me muke so ku gane? Abin da ake so ka gane a do while loop shine, do while loop shi ma wani hanyar iteration ne a programming. In ba ku manta ba, dama mun ce iteration guda uku ne: akwai while loop, akwai for loop, akwai do while loop. So yanzu muna do while loop ne. Yadda ka ji sunansa do, zai yi ne, while a yayin da. To yanzu me muke so yi? A nan muna so kwamfutan mu ya fitar wa user cewa ka shigar da pin, sa'annan yana shigarwa ka duba shin pin ɗin ba daidai ne da asalin pin ɗin abun ba. Wannan shine asalin pin ɗin abu. Ba daidai ne da 1 2 3 4 ba. In ba daidai ba ne, to error counter plus plus, ka ƙara kuskure. Muna ɗirga kuskurensa saboda ba mu so ya yi ta shigarwa anyhow. Akwai yawan shigarwan da in kai za a yi blocking ɗinka. So sai muna ɗirga kuskurenka. Kuskuren tun daga nan initially mun ce kuskurenka babu ne, ba kai kuskure ba, amma in kana yin na farko zai ɗirga ɗaya, in kai na biyu biyu. To har da zero a ɗirgen kwamfuta, therefore zero ɗaya, one ɗaya, two uku, zero one two, kun ga guda uku sun fito ko? So shi yasa muka sa nan less than three, ƙasa da uku. Kai ta maimaita nan layin code ɗin a yayin da kuskuren mu bai kai guda uku ba, less than three. Na farko zero ne, za a ci gaba dai kuma at the same time a nan gefen pin ɗin ba daidai ba ne. Idan kai na farko ka sa pin daidai, nan maganan ya tashi a cewa pin ba daidai ba. So tun da nan ya tashi a cewa pin ba daidai ba, kwamfuta zai fita a cikin nan layin. In ɗaya daga cikin maganganun ne ya zama gaskiya, an fita a cikin loop ɗin. In wannan magana ya zama gaskiya, da a fito. In wannan ma ya zama gaskiya, za a fito. Amma in wannan ya ci gaba da zama a hakansa, wannan ma ya ci gaba da zama a hakansa, to do ɗin nan zai ta yi, zai ta doing. So yanzu anan bari mu yi running mu kalla. Idan muka yi running program ɗinmu muka ce do while loop. So kwamfuta ya buɗe, kun ga tambayan da ya farko ya ce enter pin. Kwamfuta ya ce a shigar da pin. So yanzu pin ɗina shine 1111. Kun ga na yi kuskure. Sai ya sake ce enter pin 2222. Na yi kuskure. Enter pin 6545. Sai ya ce application blocked, an rufe ni. Dama sau uku ake so na gwada. In na gwada ya fi sau uku, za a rufe min SIM card ɗin. So yanzu bari mu sake trying. Idan na sake running program ɗin nan again, enter pin, sai na shigar da 1232. Yanzu kuma 1234. Kun ga wannan shine na gaskiya. Shikenan, sai sa application loading, na shigar da daidai. Shikenan, bari mu sake gwadawa na ƙarshe. Idan ka ce 1114 1223 1234, daidai ne. Application loading. Shikenan, in daidai kai daidai ne, shigarwa uku kenan. Idan kana so a gwada sau huɗu, nan sai ka ce less than 4, ko kuma ka ce less than or equal to, ƙasa da ko daidai da huɗu, ma'ana har da ƙasa da ko daidai da uku, har da ukun kenan. 0 1 2 3, kun ga guda huɗu kenan. So shikenan, idan ka sa haka anan, nan ma sai ka zo ka gyara shi, sai ka ce shi ma nan less than or equal to 3, sai ka yi running, zai maka har shigarwa huɗu. So yanzu aikin nan assignment zan baku. Yanzu ku gwada rubuta program ɗin nan, ku gwada ba sa yi bakwai, sai an yi sau bakwai kafin a yi blocking na mutum. In kai daidai, ka rubuta min a comment section cewa kai daidai. In kuma kana buƙatar taimako, za ka iya tambaya na comment section. So in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, ku yi subscribing wa channel ɗinmu. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.